Mahaifiyar Mujahid na zaune a tsakar gida, sai ku ta yi sallama, baƙo Sadiq Abubakar Sadiq ya sake zuwa gidan nan. Ta yi sauri ta yi masa barka da zuwa. Ta shiga ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa, sannu da zuwa Sadiku, ya hanya, ya yau da kullum, ya al'amura, ya kujiba kujiba. Sadiku ya ce, Umma lafiya lau sai alhairi. Ta ce to madalla. Wato abin da yake tafe da ni Umma yau kuma shine na zo na ji irin tsarin da kika yi na game da auren da zaki, tunda na san ƙarshen barin gidan da na yi ba za a rasa wasu abubuwa da za su ɗan taso ba. Mahaifiyar Mujahid ta ce kamar ku ka san da haka. Na yanke shawara kafin na yi aure ina son a yi auren yaron nan domin hankalina zai fi kwanciya. Abubakar Sadiq ya ce ban tare numfashinki ba, kuma gaskiya kin zo da babban abu, hakan ya kamata a yi, to amma ba kuma hakan za a yi ba. Nakin dai ya kamata a yi sannan sai a yi nasa, tunda dai muna garin duk wani abu da ke tunanin zai iya faruwa ba zai faru ba. Ina tunanin da an yi nakin nan da sati ɗaya sai kawai shi ma a zo a yi nasa da sati ɗaya. Shi ne shi kenan. Dan dai kam ni ba ni da wata magana ta cewa akan wannan lamarin. Tunda dai komai na hannunka, yadda ka ce ɗin ai haka za a yi. Addu'a dai kawai za mu yi, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sadiku ya ce amin. Kuma dama abin da na zo yi kenan, abin da na zo in ji daga bakinki kenan, yadda ki akan wannan canjin na yin auren nan. Don haka Umma zan koma, idan ya dawo a gaishe shi. Ta ce to shi kenan, sauka lafiya Sadiku. Sadiku ya tashi ya nufi ƙofa ya yi waje. Ita kuwa Umma binsa kawai take da kallo, tana mamaki, tana karkaɗa kai har ya fita. Fitarsa ke da wuya sai ga Mujahid kuma ya shigo. Umma ta kalli Mujahid ta ce, ba ku haɗu ko da wani a ƙofar gidan nan ba? Mujahid ya ce ni ko ba wanda na gani. Ba ga mota ba? Ya ce ni ban ga mota ba. Ya ce ai ko yanzun nan na yi baƙo. Kaga yanzun nan ya fita. Yadda kuma ka shigo ɗin nan ba ma wanda ba zai ce kun haɗu ba. Ya ce wallahi Umma ba mu haɗu ba, ko kuma hankalina baya gurin. Domin a gaskiya akwai abin da yake cikin raina kuma take so a yanzu yanzu na bayyana miki shi don ki yi wa kawu waya ko a sa kawu ya zo a ɗauki mataki na zuwa gidan su Asiya a tambayi lamarin auren nan. Ba dai wata babbar matsala ba ce, amma dai gaskiya akwai abubuwan da suke tasowa wanda suke duƙunjima mana rayuwa, wanda za su iya haifar mana da matsala a cikin lamarin. To gwanda ki masa magana ya zo ya je a tambaya mu ji inda aka kwana. Maman Mujahid ta kalle ta ce, anya kuwa babu matsala a cikin lamarin nan naka gaba ɗaya na rayuwar nan? Yau ka zo da wannan daban, gobe ka zo da wannan daban. To yanda ka taho da wannan zancen haka za ka sake tadda wani a nan na game da wancan shiri da muka yi da kai na ce ba zan taho sai an yi aurenka, to yanzu sai na yi aure sannan za a yi naka. Mujahid ya dafa kai ya zira mata ido ta ce lafiya? Ya ce to dalilin da ya sa na yi haka shine can ma ɗin da na je mahaifin Asiya ya ce sai ya yi aure sannan zai aurar da Asiya. Kin ga kuma ke nan ce min kikai sai kin aurar da ni sannan zaki a aurenki. Ta ce to yanzu ni ma na canza, sai na yi sannan za a yi naka. Ka ga lamari ya daidaita kenan ba tare da an kirawo kawu ya je ya tambaya ba. Mujahid ya ce in ko haka ne Umma zancen nan guda biyu ya zama ɗaya, to ba makawa zan sake komawa ko in sake gaya Asiya Abin da ya sa na sake baro ƙofar gidansu. A nan za mu dakata, sai kuma kashi na 10 idan Allah ya haɗa mu. A huta lafiya.